Kuma na sa'a lokacin da na shiga lokacin SDP, a tun ma lokacin PF.
People's Front kenan.
People's Front.
Na'am.
Da mu ne muka shige ta lokacin da Rashidu Musa Yar'Adua, Allah ya ji kansa. Kuma daga nan aka zo aka yi zaɓe a ɓangaren mu, ya samu nasara, muka zaɓi Baba Gana Kingibe a wannan lokaci ya zama mana chairman na party. To ana nan muka shiga zaɓe, na zama ɗan majalisa. Kuma daga baya ma mun je aka zaɓe ni na zama mataimakin kakakin majalisa, wato deputy speaker na House of Reps kenan, 1992. Bayan mun gama wannan, soja sun zo lokacin Abacha, aka zo aka yi zaɓe na Constitutional Conference, kuma Allah ya sa na shiga zaɓe a jihar Kano, local government bakwai. Allah ya sa muka yi nasara, aka je aka shekara ɗaya, 1994 kenan zuwa 94 zuwa da biyar muka gama. Kuma wannan shine yawancin abubuwan da muka ba da shawara a yi, shi suka yarda da shi, aka sa a cikin wannan constitution na 1999. To a nan mun kafa su PDM ɗin nan, kuma ba a yi mata rijista ba. Daga ƙarshe dai aka da Abacha da su aka zo aka kafa su PDP ɗin nan da sauran jam'iyyu. Kuma na shiga PDP da ni ma aka kafa ta, kuma Allah ya sa shekara 1999 na zama gwamnan Kano. Amma da aka zo zaɓe a wannan lokaci na shekara ta 2003, duka hayaniya ta taso na shigar Buhari harkar siyasa da kuma harkar shari'a ba da ta taso, mutane suka yi amfani da ita da sauransu dai. Aka haɗa kuma zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen gwamna rana ɗaya. Saboda haka zaɓe ya juye ya zamanto harkar addini da harkar ƙabilanci da abubuwa da yawa. Amma duk da haka dai ni na tabbata mun ci zaɓen. To amma yanayi ya taso, hayaniya da harambe, aka ce ba mu muka ci ba, ga wanda ya ci. Na ce to kar a je ba kotu, ba je kotu ba. Amma a ƙarshe aka naɗa da ministan tsaro, wanda kaga wani hani ga Allah ya zama baiwa. Saboda haka na riƙe wannan mukami, na yi ba shugaban ƙasa shawara akan rigingimu da ake a lokacin a Darfur da Somalia. To wannan dai aiki 2003 zuwa da bakwai. To daga nan Yar'Adua ya zo, Yar'Adua ya naɗa ni na wakilci wannan sashi na arewa maso yamma a NDDC wacce take Port Harcourt. To da muka gama wannan, to shine duk da wannan ɗin da ya barin aikin na yi saboda irin kwamacala da ƙazantar da take faruwa a wannan guri. To da na dawo shekara ta 2011, Allah ya ba mu sa'a, da mu da matasanmu muka karɓi gwamnati, na koma kashi na biyu. To bayan an gama, muna cikin wannan kashi na biyun ne muka ga harkar PDP a wannan lokaci sun saki layi. Kuma ni na tabbatar mun ƙyale su sun ci gaba, muna ganin lalacewa za ta yi yawa. Shi yasa da ni da mutane da yawa, ina gwamna, muka soma maganar APC, saboda muna ganin za a kawo progressive people wanda za su gyara ƙasar nan.
Wato mutane masu son ci gaba.
Masu ci gaba. Bayan mun zo mun yi, na yi takara ta shugaban ƙasa da Muhammadu Buhari, shi na ɗaya, ni na biyu, Atiku na uku, Rochas na huɗu, Sam Daye na biyar. Dama mu biyar ne. To alhamdulillahi mun ci zaɓe, muka zo muka dafa wa shi Muhammadu Buhari a baya, muka goya masa baya, muka kawo ƙuri'u manya-manya daga Kano da ma waɗansu guraren. Kasan siyasa yadda take, ba mamaki a nan ma ina da magoya baya tun a lokacin. Duk muka haɗa dai arewa da kudu, cikin yarda Allah muka yi nasara. To wannan ba ƙaramin abu ba ne. To muna cikin wannan tafiya, cikin yarda Allah, sai muka gane cewar akwai matsala a shugabanci na ƙasa da ma shugabanci a jihohi a wannan tsari na progressive, kamar ma musamman ma dai kamar a Kano.
Saboda haka ne muka ɗauki mataki na mu gyara kamar yadda muka gyara a wancan lokacin, gyaran bai kyau ba. A wannan lokaci mu dai a Kano kowa ya san mun ci zaɓen mu shekara ta 2019, amma ka san harkar shugabanci yawanci akwai zalunci da sauransu. Aka zo aka canja alƙaluma, aka kawo wani abu shi inconclusive, wanda duk mun san ƙarya ce. Daga ƙarshe dai muka gaya matasan mu su yi haƙuri, za a je kotu. Aka je kotu, ko ma dai ka san da yadda ƙasar take tafiya, wanda har yanzu a Kano muna da mutane 'yan ƙalilan wanda suke mulkar mutane masu yawan gaske. To bayan an yi wannan na 2020, 2015 na yi takara ta Senate, zuwa 2019 na zama sanata. Amma da 2019 na yi takara, lokacin nan Atiku ya ci, muka goya masa baya, kuma dai abubuwan da suka faru A PDP.
A ƙarƙashin PDP kenan.
To saboda mun ga wa'annan jam'iyyu guda biyu, gaskiya mu a lissafin ma NNPP duka matattun jam'iyyu ne. Mutane sun riga sun je sun gurɓata su, sun lalata su, sun zama jam'iyyu na mutane masu son kansu, babu ƙaunar talaka, babu tunanin ci gaba. Mafiya yawan shugabannin da suke ciki a haka suke tafiya.
Amma Excellency, ban katse ma hanzari ba.
Kuma babu ma demokaradiyya. In ba mutane 'yan club ɗinsu ba, ba za su ƙyale ka ka samu wata kujera ko da jama'a suna son ka ba.
Wato ban katse ma hanzari ba, mai saurare zai ɗai mamakin kamar waɗannan jawaban naka, kasancewa ka fara daga PDP, ka mata a gwamna, ka mata a minista, haka kuma ka sake dawo mata gwamna, kuma ka zama a sanata a ƙarƙashin ita jam'iyyar APC, kuma yanzu kana waɗannan kalamai ɗin, kusa a iya cewa ɗan cikin gida kake a waɗannan jam'iyyu ɗin.
To waye zai kalaman da ya wuce ni? Ai ni ne dama ya kamata in kalama. Mu muka yi mu'amala da su. Ita PDP rigimarta shine 1998 da aka zo, babban abin da muka sa a gaba shine za mu kori soja. Babu zancen wannan ga ra'ayinsa, wannan ga ra'ayinsa. Kuma dama wannan ra'ayin shi sa ake jam'iyyu da yawa, inda kar ka je ka shiga cikin mutane waɗanda suke ba ku da tsarin tunani iri ɗaya da su, domin zaman ba zai yiwu ba. Saboda haka shekara ta 1998 duk muka je muka shiga ciki da waɗanda suke son al'umma, da waɗanda suke son kansu da 'ya'yansu da matansu, da waɗanda suka zaɓa wanda za su rinƙa kashi mu raba da su. Duk wannan dalilan ya sa da muka gane ai faɗuwar zaɓen ba ma shigowar Buhari ne kaɗai ba, ai a cikin gidan ma lokacin a PDP da bambanci soma fitowa na in za mu kai ruwa jama'a su sha ruwa a gari, su so suke a ba su kuɗin su yi borehole a gidansu, raguwar kuɗin su kai ƙasar waje. Su abin da suke so, in za ka kai wuta, to kar ka kai wuta ka haskaka kamar yadda muka haskaka Kano, tituna su yi kyau, komai a kawo shi na ala ta jama'a su amfana. So suke ka ba su kuɗin su je su sai janareta su sa a gidansu su kaɗai, sannan raguwar kuɗin su kai ƙasar waje. In ka zo ka ce maganar ilimi, za ka ɗebi yara ka kai su ƙasashen waje, ka kai su jami'o'i a Najeriya da sauran waɗansu gurare. Su abin da suke so shine ka ba su kuɗin su kai 'ya'yansu ƙasashen waje, su kuma raguwar kuɗin dama su ba yara su sa aljihu su je su zube musu su a ƙasar waje. Saboda haka akwai bambancin ra'ayi. Wannan bambancin ra'ayin da farko mu gan shi ba, abin da muke so kawai soja su tafi. Amma da yabin ya so mu fitowa muka so mu gani, shine muka ɗauki mataki muka ce to duk yadda za a yi mu nemi progressive people. Shine muka kawo Masu ci gaba.
Mutane masu son ci gaba.
To shine muka zo muka tsuntsunto a kudu ne, a arewa ne da sauransu, aka zo aka haɗu, kuma jama'a suka ɗauke mu da gaske, har aka zo aka canza gwamnatin da take kai. To wannan ba wanda zai faɗi wannan magana da ya wuce ni, domin duk wanda yake cikin PDP ko yake cikin APC yanzu ya san ni, na san shi. Kuma ba ma ita ce muhimmin ma magana ba, magana shi ne sakamakon abin da yake ƙasa. Duk abin da yake faruwa yanzu a Najeriya, musamman a nan Zamfara, yana da alaƙa da shugabanci na ƙasa da shugabanci musamman na jiha. Wannan ne ya sa mu muke ganin yadda ake tafiya yanzu ba daidai ba ne.
Waɗansu suna so da PDP da APC, abin da suke so shine a ci gaba da inda ake tafiyar nan. Mu kuma abin da muke cewa shine wannan da ake tafiya halaka ce. Kuma mutum ba zai na mu da muke Abuja, in baka da alaƙa da talakawa, za ka ga cewar komai Najeriya lafiya ƙalau. Yanzu yana nan ba a Kano, yan takarar su ma da kansu ba suke cewa za su ci gaba da abin da ake yi yanzu, za su ɗora a kai wannan aikin alheri da yake faruwa na zaman lafiya su a gunsu, saboda zaman lafiyar nasu zaman lafiyar ne, arzikin nasu arzikin. Sun tara kuɗi, sun tara kuɗi, ba su ma san abin da za su yi su ba, bayan ga talakawa suna fama da wahala, ga talakawa suna halaka, abubuwa gashi nan, abubuwa iri-iri wanda suke marasa daɗi. Shi ne sa muka ce mu a tsarinmu ya kamata a canja, a kawo sabon tsari. Kuma Allah ya taimake mu, yanzu mun samu jam'iyya mai suna mai kyau, New Nigeria, sabuwar Najeriya, New Nigeria People's Party, NNPP. Kuma muna da alama ta kayan marmari waɗanda suke shi ne ita ce alamar mu a wannan ƙasa, ita ce alamar mu a ko'ina wajen mutane masu zaɓe. Saboda haka mu a gurinmu mun fito ne mu ceci Najeriya. Kuma ceton Najeriya nan ba wai mutane wanda suke fama da talauci da jahilci da sauransu ba, su ma kansu suke mulkin, domin ka ƙyale suka ci gaba, wanwai ne za su tafi cikin tashin hankali, za su shiga cikin su ma kansu za su shiga haɗari. Saboda haka alhamdulillahi, kuma jama'a sun karɓa.
Your Excellency, a wannan ba shine karan farko ba, kamar yadda kai bayani, na fitowa takarar shugabancin wannan ƙasa bayan madahun iko daban-daban da ka riƙa, da gwamna, sanata, minista da sauran mukamai. A me ya ja hankalinka na dogewa na ganin cewa sai ka jagoranci wannan ƙasa?
Abin da ya sa, na farko dama wannan duk wanda shiga harkar siyasa tunaninsa ya kai ƙololuwa. In kai aikin gwamnati kake civil servant, so kake ka kai ƙarshe. In kasuwanci kake, so kake ka kai ƙarshe. Ko me kake, kana so cikin yarda Allah ya baka yawan rai, ya baka lafiya, ka kai ƙololuwa. Kuma ƙololuwar nan ita ce za ta ba da dama. Aka ga da muka taso, na gaya maka tarihi na tun daga zaɓe a local government har na zo local government kaza ne constitutional conference, har na zo lokacin DPN na zama takarar gwamna, har kuma ma aka zo na gwamnan, har ne minista da sauransu. Ai duk wannan dama haka ake so ka yi daki-daki, ka gane a kowane matsayi mai ake ciki. An yi maganar abin kai ka sani. In gwamna ya zo, ka yi shekara 20, yanzu wanda suke gwamna, in ka kwatanta da 1999 da yanzu, ai kaga shekara 20 kenan da ɗoriya. Ba wani gwamna da zai zo yanzu ya kalle ni faɗa wani abu akan ƙarya na wanda yake ya shafi aikin gwamna, tunda watakila wani tun yana ko PA ko wani ma yana can bai ma san zai shiga siyasar ba, muka yi aikin muka kammala shi ko muka yi gaba. Yanzu shine lokacin da ya dace. Ko a Kano lokacin da na yi gwamna 1999 zuwa 2003, ai kaga da na dawo shi bayan shekara 8, na waiwaya baya, na ga kurakurai an gyara, na ga inda muka yi daidai mun ƙara. Shi yasa second term ɗina ya zamanto abu ne wanda yake mai daraja, mai ƙwari, wanda shine da fito da darajojin da muke da ita a jihar Kano. Kuma Najeriya, Kano ƙasa ce wacce take mai al'umma da yawa da mutane daga ko'ina, har Zamfara nan suna nan a Kano. Saboda haka mutane suka ɗauki tsarin aƙidanmu suka ringa fitar da ita, kuma ta nan aka kafa Kwankwasiya. Kuma yanzu duk inda ka shiga ward a Zamfaran nan da Najeriya gabaki ɗaya, babu inda ba mu da shugabanci, ba inda ba mu da 'yan matasa waɗanda ra'ayinsu shine ci gaba.
Na'am, a Excellency, mu ta wurin batun a ƙudurori haka. Amma sauran mu za su so su ji waɗanne irin ƙudurori kake da akan wannan kujerar shugaban ƙasa da kake nema a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP.
To, mu a jam'iyyar NNPP mun zauna bisa ga abubuwan da muka yi a baya, tun daga aikin gwamnati, civil service kenan, har zuwa harkokin siyasa, har zuwa harkar karatu. Dukkanin abubuwan nan mun duba su mun gani. A ƙarshe muka zauna da ni da abokan tafiyarmu 'yan kishin ƙasa, muka fito da tsari. Tsarin nan na farko shine wanda aka fara yinsa a Najeriya.
Domin mu ne muka fito da ga matsala, ga yadda za mu warware, ga matsala, ga yadda za mu warware. Duk yawanci waɗansu ma akwai wanda suka je suka kwafo abin da muka yi lokacin SDP da Abiola, suka zo suka ce sun gyara shi, za su zo su yi. Wannan kaga abu ne wanda yake kawai kwafe ne, photocopy ne kawai aka yi. Akwai wanda suka je za su sa irin consultant ya rubuto musu, wani ma ba zai karanta ba. Amma mu muka yi abubuwan mu. Saboda haka mun duba ɓangare daki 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 tun daga farko har ƙarshe. Muka samo littafi mai shafi 152 wanda duka mun fito da abubuwan nan. Yanzu misali, in ka ɗauka ilimi, ilimin nan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma duk inda kake gani, ko fitinun nan ne fa ana yi da ake yi, za ka ga na farko akwai matsala ta harkar tsayawa wajen shugabanni wajen harkar ilimi. Inda ake ilimi, aka jajirce ake ilimi, duk irin waɗannan abubuwa waɗanda suke rigingimu da talauci da sauransu, dama kamar haske ne da duhu. Saboda haka mu a Kano mun tsaya mun jajirce akan harkar ilimi tun daga firamare har sakandare har zuwa jami'a. Wannan tsarin muka ɗauko shi, muka duba muka gani. Na farko dai mun duba mun ga yanzu akwai yaro kimanin miliyan 20 waɗanda suke wato ba sa zuwa makaranta. Waɗannan yara a ƙasa baki ɗaya, amma mafiya yawansu a arewa ne.
A ƙasa baki
Arewan ma nan wajenmu mu ne muka fi Arewa maso yamma mu ne muka fi kowa yawa.
Arewa maso yamma.
Kuma a cikin ma wannan ɓangaren ma, arewa maso yamma nan ne ya fi ko'ina yawan yara wa'anda suke ba sa zuwa makaranta, musamman kai alakanta shi da jama'ar da suke wannan jiha. Saboda haka muka duba muka ce to za mu yi azuzuwa 500,000 a shekara 4. Duka yaron da yake ƙasan nan, ba wai a nan ba, Zamfara, duk wanda ke ƙasar nan sai ya je makaranta. Za mu yi musu azuzuwa, za mu yi musu kujeru, za mu ɗauko musu malamai sababbi waɗanda suka yi irin wanda ka san akwai wanda ma da grade 2 ne. Duk wannan za mu grade, za mu ba su dama su je su yi NCE, mu ba su scholarship kamar inda muka yi a Kano. Mutum 21,000 ne lokacin da nake gwamna wanda ba shi da NCE. A maimakon mu kore su kamar yadda ake kora wa waɗansu gurare, sai muka baza su a jami'o'i da colleges of education, muka ba su scholarship. Yanzu sun gama NCE ɗinsu, wasu ba sun tafi sun yi digiri, suna ta koyarwa, wasu suna yin waɗansu abubuwa. Saboda haka a firamare, kamar yadda muka gine-gine nan na Kano wanda suke Kwankwasiya building muke cewa da su, wanda muke sa Kwankwasiya a sama, za mu yi su a ko'ina yadda ike yaran nan miliyan 20 za su je su shiga, mu ɗauko malamai su zo su koya musu. In wanda mutum ya gama firamare, kamar yadda muka gama firamare muka yi gaba, su kowa ya ci jaraba su haka ba a Kano, babu yaron da bamu samo wa firamare ba, babu yaron kuma da bamu ya gama firamare ya ci jaraba mu masa samun masa sakandare ba. Shi sa muka gina sakandare ɗarurruka a Kano. Shi sa muka yi technical 44, kowace ɗaya a local government. Shi sa muka yi School for Islamic Studies. Suna nan zaka dinga ganin su manya-manyan gine-gine, boarding ne duka. Yanda yake yaranmu waɗanda za su tafi almajirci ko za su tafi bara waɗansu gurare, duka mun yi musu muhalli, mun yi doka cewar kowa ya kawo ɗansa. In kana son harkar sana'a, technical kenan, kamar inda na yi, ga layi. In sakandare za ka, ga layi. In kana son karatu da ya shafi addini, to ga School for Islamic Studies, mun yi 44, kowace local government mun mata, kuma boarding ce. Saboda haka yaron da yake daga kowane ɓangare na wannan local government zai zo ya zauna a gurin, ba sai ya zo da safe ba. Kuma wannan abu ya yi tasiri, ya yi amfani. To kuma idan ka gama wannan sakandare, tsarinmu shine duk wani abin da zai maka shinge kar ka tsallaka. Mafiya yawa, musamman a arewa, iyaye ba su da hali, talauci ya damu, kuma duk talauci na da ila alaƙa da shugabanni. Yayin da ka ci jarabawarka, ko tun daga form, babu zancen ka kawo kuɗin form. Kuma duk gata muke wa arewa, yan kudu duk za su zo ke sayan kuɗi, za su iya saya. In ma da wanda za su saya ba, yan ƙalilan ne. Nan ne da majority. Duk target ɗin arewa ne, da primary ɗin da secondary ɗin, da cire kuɗaɗe. Kuɗaɗen nan da ake, mu mun sani WAEC ne, NECO ne, yan baya duk jaraba nan an kawo kuɗaɗen ƙarya, mutane yan ƙalilan ne kuma suke kwashe kuɗin a wa'annan guraren. Gwamnati ba wani abin kirki take samu ba. Saboda haka wannan babu shi. Haka JAMB, in ka zo ɗauka, gwamnati sai ka ji an ce an samu biliyan 8. Wa ya ce da kai harkar ilimi na tara kuɗi ne? Ai sabis ne, taimakon jama'a za a yi.